Kun ga kwanan nan a program muka yi Kano ko?
Kwarai ko.
Muka je ofishin Kiristoci na Kan. Muka tattauna akan yadda za a kawo zamantakewar zaman lafiya ko? To su kuma saurara ka je saƙon su da suke badawa. Su abun ya wuce ma talaka. Saurari ka ji wani cewa ya matar shugaban ƙasa ma da yake Kirista ce ya ce hukuncin ta kisa ne kawai. Saurara ka ji. Kuma yana nan mai kare suna da masallacin shi, ku saurara. Muna tare? Ka tuna matar shugaban ƙasa ma.
Yanzu shi Tinubu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arnan. Ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don mi tana cikin shugabannin arna. Fasto ta, fasto.
To yanzu shikenan daga ka zama fasto kawai shine dalilin ya kashe ka. Ku ji wannan sautin fa, cewa wai matar shugaban ƙasa Tinubu ya ce kahira ce, saboda haka kawai hukuncin ta kisa. Shikenan wai haka Allah kuma ya ce, saboda tsaba sharri. To yanzu wanda yake yin wannan magana yana can da masallacin shi yana karantarwa shi.
Kwarai ko.
Shi ba a ce a hana shi ba, sai ya haya masussuka, saboda ya ce kuma kafirta mutane. Eh?
A zanna lafiya.
Saboda ya ce a zanna lafiya, saboda ya ce kowa ya addini shi wanda ya gane. A daina maula, ai shine babban laihina. Ina cewa no maula, na ce to na san mutane wallahi sai sun kara ta, ni na sani. Ba makawa tun da na hana.